Danna alamar subscribe, ku yi like, ku yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Link ɗin yana description box. To idan ba ku danna min alamar subscribe ba, sai ku taɓa alamar subscribe, sai ku kuma taɓawa, sai ku taɓa kan alamar ƙararrawar sanarwa, alamar all kenan, saboda duk sanda aka saki bidiyo ire-iren wa'annan a sanar da ku. Kuma idan ba ku yi wa bidiyon like ba, sai ku taɓa alamar like, saboda wannan like ɗin da kuke danna mana yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwa ne. Kuma YouTube suna yin promoting ɗin wannan bidiyon domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana, kuma za ku iya yin sharing ɗin shi domin wasu su gani su amfana. Wanda kuma ba su san description box ba, idan aka ce description box, za ku taɓa kan sunan bidiyon nan da kuke gani ne. To ga link ɗin register, kawai za ku taɓa, za ku janyo kan shi ne. Bayan kun taɓa kan description box kamar yadda kuke gani, sai ku taɓa kan alamar wannan more ɗin nan. Za ku taɓa kan sunan bidiyon. Bayan kun taɓa kan sunan bidiyon, sai ku taɓa kan alamar more. A daidai nan wajen da aka ce muku ka shiga nan domin farawa, to sai ka taɓa kan nan kai tsaye. Sai ku taɓa kan nan kai tsaye. To kuna taɓa, za ku ɗan jira shi ya gama loading. Bayan ya gama yin loading, za ku taɓa kan daidai nan wajen ɗin nan. Za ku ga yana yin baƙi, yana yin fari, to za ku taɓa kan shi kai tsaye. Bayan mun taɓa kan shi, zai buɗe mana gun da za mu yi register. To fuska na farko da zai nuna mana shine wannan. A daidai nan wajen za ku saka number ku da kuke yin WhatsApp. Yanzu zan saka wannan number kamar yadda kuke gani. To bayan na saka wannan number, sai a nan wajen ku saka password, ku sa strong password, ku saka lambobi daga kan 8 abin da yayi sama. Da farko ku saka sunan ku capital letter, sauran kuma sai ku saka ƙananan small letter. Sai ku taɓa kan register. Bayan dai kun saka password a nan wajen, sai ku kuma yin confirming ɗin password ɗin nan, sai ku taɓa kan register kai tsaye. Gashi nan muna yin register. To kuna gama yin register, fuska na farko zai nuna muku shine wannan. To abin da za ku yi shine za ku taɓa kan sign in. Amma kafin mu taɓa kan sign in, bari zan karanta muku wani bayani kamar yadda wannan website ɗin yake kuma da yanda za ku samu kuɗi sosai a kan shi. To kun gani, ga yanda wannan ɗin yake. Idan kuka ɗaura WhatsApp ɗaya a duk sati, za ku dinga samun ₦1,200. Idan kuma kuka ɗaura WhatsApp biyu a duk kwana 4, za ku dinga samun ₦1,400. Idan kuma kuka ɗaura WhatsApp uku a duk kwana 3, za ku dinga samun ₦1,600. To kun ga za ku iya ɗaura WhatsApp da yawa domin ku samu kuɗi da shi sosai. Daman na faɗa muku, iya ɗaura WhatsApp ɗinku, iya kuɗin da za ku dinga samu da shi. Yanzu bari na koma na nuna muku yadda za ku yi linking ɗin shi da WhatsApp ɗin naku domin a fara biyan ku. Yanzu za mu shiga kan shi kai tsaye. A daidai nan wajen da aka rubuta mana wannan WhatsApp message task ɗin nan, to sai mu taɓa kan shi. Bayan mun taɓa kan shi, za mu jira shi ya gama loading. Shi ma wannan za ku iya yin amfani duk ƙasashen da kuke. Idan a Najeriya kuke, za ku zaɓa Najeriya. Idan a Ghana kuke, za ku zaɓa kan Ghana. Duk ƙasar da kuke ko kuma kike, za ku iya yin amfani da shi. Idan a Mali kuke, za ku iya yin amfani da shi. Idan a Makka kuke ma, duka za ku iya yin amfani da shi. Yanzu za mu nemo wannan Najeriya wannan ɗinmu mu gani, country ɗinmu, ko kuma kai tsaye ku taɓa kan alamar wajen search ɗin nan, zai fi muku sauri. Za ku iya rubuta sunan country ɗinku ko kuma ku rubuta code ɗin ƙasar ku. Yanzu ga shi nan na rubuta Najeriya, zan taɓa kan shi. Bayan na taɓa kan shi, sai na saka number na wanda nake yin WhatsApp ɗin da ita domin na haɗa a fara biya na. To bayan kun saka number ku complete banda zero farko, sai ku taɓa kan daidai nan wajen da aka rubuta muku get code ɗin nan. Za mu taɓa kan gun da aka rubuta mana get code. Gashi nan yana yin loading. Ku tabbata kun yi like, kun yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. To bayan ya gama loading, ga alamar copy nan a daidai waje. Idan kuka lura, za ku ga alamar wani littafi, to sai ku taɓa kan shi. Gashi nan ya rubuta mana copy success. To sai muyi minimizing, sai mu shiga cikin WhatsApp ɗinmu kai tsaye. To bayan kun shigo cikin WhatsApp ɗinku kamar haka, za ku ga waɗansu layuka guda uku a daidai nan wajen, to sai ku taɓa kan shi. Bayan kun taɓa kan shi, ga daidai nan wajen da aka rubuta muku link device ɗin nan, sai ku kuma taɓa kan link device. Sai ku taɓa link a device, sai ku taɓa kan use mobile data, sai ku sa pin ɗinku ko kuma finger ɗinku, sai ku taɓa link with phone number, sai ku yi pasting ɗin wannan code ɗin da kuka kwafo ɗin nan. Idan kuma wayarku bata yin copy, to za ku dinga duba wannan code ɗin da suka ba ku ne har ku dinga. Idan da normal WhatsApp kuke amfani, za ku ga automatically ya wuce da ku. Idan kuma da WhatsApp Business kuke amfani, a daidai nan wajen zai buƙaci ku saka suna, to za ku iya rubuta kowane suna.
Sai ku taɓa kan shi ku rubuta suna da kuke so. Yanzu zan rubuta Hikima TV kamar yadda kuke gani. Kai tsaye za ku taɓa kan shi ne. Bayan kun rubuta sunan da kuke so, to sai ku yi saving ɗin shi. Yanzu zan yi saving ɗin shi kamar haka. Na taɓa kan saving. Na yi screenshot ne saboda ko da nan gaba zan yi bidiyo, saboda ko da ina amfani da wannan WhatsApp normal. To yanzu zan koma cikin website ɗin ne kai tsaye. To da zarar kun dawo za ku ga automatically yayi. To a daidai nan wajen za ku ga wannan time ɗinku da kuka yi. A daidai nan wajen kuma za ku ga point ɗin da kuka samu a nan a cikin app ɗin na yau. A daidai nan kuma za ku ga duka point ɗinku gabaki ɗaya na cikin account ɗinku za ku gani. To idan kamar za ku cire kuɗi, za ku koma kan back ne. Za ku taɓa kan alamar back. To bayan kun taɓa kan alamar back, to sai ku zo wajen me ɗin nan, daidai nan wajen ɗin nan. Sai ku taɓa alamar me ɗin nan. Shi ne yana loading. Bayan to kun taɓa, a daidai nan wajen da aka rubuta muku account withdraw ɗin nan, sai ku taɓa kan shi. Sai ku kuma taɓa kan wajen withdraw now ɗin nan. Ok, ba zai yiwu na nuna muku yadda za ku saita ala a bayanan bankin ku ba, amma zan nuna muku da hoto. Za ku saka amount ɗin da za ku cire ne. Bayan kun saka, automatically ni yanzu babu kuɗi, bai kai yawan abun ba, bai kai yawan point ɗin da zan iya cirewa ba. A daidai nan kun ga minimum withdraw amount is gashi nan 1,000 da wani abu ne nake gani. Da 200 ne. To abin da za ku iya cirewa shine 1,200. To kawai da zarar kun kai minimum withdraw nan, kuna taɓa withdraw now, zai buƙaci ku saka bayanan bankin ku. Yanzu bari na nuna muku da screenshot. Bari na koma back. Yanzu zan zo wajen home ɗin nan. Sun yi bayanin yanda yake nan. Kun ga da farko za ku taɓa kan wajen da na nuna muku, za ku taɓa wajen me ɗin nan. Bayan kun taɓa wajen me, sai ku taɓa kan wajen withdraw, sai ku saka amount ɗinku. Bayan kun saka amount ɗinku, sai ku zaɓa bankin da kuke so, sai ku saka account number ɗinku kamar yadda kuke gani. Sai ku saka account number ɗinku complete. Sai ku saka account number ɗinku da sunan bankin ku kamar dai yadda muke yin wa'ancan, haka shi ma wannan ɗin yake. Idan kuma za ku gayyaci abokananku, shi ma kawai abin da za ku yi. Za su gayyaci abokananku, kawai abin da za ku yi, za ku zo wajen promotion ɗin nan ne. Za ku taɓa kan wajen nan. Bayan kun taɓa wajen kai tsaye, ga gun da aka rubuta muku link ɗin nan. Sai ku yi copy ɗin wannan link ɗin, sai ku tura abokananku domin su ma su zo su yi, su samu kuɗi a cikin wannan website ɗin. Kuma kullum za ku dinga zuwa nan wajen kuna yin daily signing ɗin nan. Za ku taɓa kan shi, kullum za ku dinga yi ana ba ku point. To kun ga shi ma wannan wata hanya ce wanda za ku dinga samun point da shi sosai. Da zarar kun kai minimum withdraw, za ku cire kuɗinku kai tsaye ne automatically. Nan kuma za ku ga abokananku gabaki ɗaya da kuka gayyato. Nan kuma za ku ga commission ɗinku daga gabaki ɗaya da kuka samu. Nan kuma za ku ga abin da kuka samu gabaki ɗaya a cikin account ɗin. Duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Kar ku manta, idan wannan bidiyon ya burge ku, ina son ku danna mun alamar like, ku yi sharing domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Sai mun haɗu da ku a cikin wani sabon bidiyo. Peace.